Mun tabbatar da cewa an yi haƙuri, an yi haƙuri, an yi haƙuri a cikin tafiyar nan, amma a ƙara haƙuri. In Allah ya so ya yarda, in Allah ya so ya yarda, za mu ci riban wannan haƙurin da muka yi. Shiri da ake yi ba lallai ba ne don ana shiryawa sai an fito an gaya duniya ga irin abin da muke yi. A mu ma yanzu mun shirya. Wallahi, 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 wallahi mun yi shiri fiye da yadda suke shiryawa. Ai mun gani, an ɗanɗana mana, mun ji yanzu. Saboda haka nan ni abin da nake so in ba ku shawara, yan uwana matasa, kowa ya haƙuri.
Wato jama'a, na tabbatar da kun saurari wannan abu da na gaya muku. To don girman Allah ku yi mana shari'a. Yanzu wannan bawan Allah a cikin maganganunsa da ya faɗa akwai kalma ta ta'addanci ko kuma akwai shiri da ya na faɗan ta'addanci? Wannan ya gayin da sunansa Alƙwara, kuma a cikin Maiduguri yake. Maganganun da Garba Mai Dawa ya fito ya faɗa akan cewa 2027 sai mun kawo sauyi a Maiduguri. The same abin da ya faɗa kenan. Ya ce duk shirin da kuke yi, in Allah da mu ma muna nan muna shiri sai mun canja gwamnati. A manufar maganarsa, sai mun canja gwamnati a cikin Maiduguri. Amma wallahi jama'a, dare ɗaya ka zo a kwamushe wannan bawan Allah. Yanzu maganar da ake muku yana nan ya kusan wata a kulle. Shi ba ma kama shi din ne abin takaicin ba. Kun san sharrin da suka yi masa? Sun ce dan ta'adda ne, yana ƙoƙarin kirkiro ta'addancin a Maiduguri. Ba ma wai su kawo maganar a matsayin wai ɓangaren siyasa ba, a sun kai maganar ɓangaren ta'addanci. Bangaren ta'addanci ne aka kai shi, wanda idan kotu ta kai kotu za a yanke masa hukuncin kisa ko kuma a yanke masa sama da shekara 20 ko 30 a yari. Jama'a, wannan fa ita ce Maiduguri fa. Wannan fa da kuke gani ita ce Maiduguri fa. Baka isa ka faɗa albarkacin bakin ka fa in dai ba yabon gwamna za ka yi ba. Duk abin da ake yi baka isa ka faɗa ba. Kana faɗan magana, wallahi ko da followers ɗinka mutum uku ne suke followers ɗinka, wallahi sai an zo an kama ka. Wallahi sai an zo an kama ka. Allah, baka isa ka faɗa abin da yake faruwa ba. Shi yasa duk wanda za ku ji ya fito sai ku je yana magana ai gwamna mai adalci. Da irin wannan farfagandan fa shekarun baya da suka wuce kafin a fara gano halinsa, da irin wannan ne fa har ya yaki arewa, har ana ma ikirarin cewa ya fito shugaban kasa, har wasu malamai suna fitowa ta mumbari suna cewa ai mu da zai fito shugaban kasa ma dishi za mu ba ƙuri'a. Da irin wannan farfagandar fa. Amma yau da gobe gashi a hankali hankali maganganu suna fitowa. To dare ɗaya an kama su. A lokacin ga 'yan ta'addancin, wallahi ko shekaran jiya sun tayar da wani ƙauye, sun kashe mutane a Maiduguri. Amma su ba kira su 'yan ta'adda ba, shi da ya fito ya faɗa ya ce za mu canja ƙuri'a. To ai ko baka ce za mu fito da ƙuri'a ba, ai ko da ƙuri'an aka yi aka canja zaɓen, in dai Maiduguri ce, in dai ba su suka ci ba, wallahi sai sun juya, wallahi sai sun juya wannan zaɓen. Ai wannan shine amfanin su kenan wallahi. To wannan fa ita ce Maiduguri fa. Yanzu gaye bawan Allah na Alukwara yana nan a rufe, ga aure, ga mamasa ba ta da lafiya, tana nan. Yau da gobe na gaya muku abubuwa sun yawa. Shi yasa wani lokaci idan mun ga wasu suna fitowa suna maga, wasu sun fito suna neman abincin su, to wani lokaci muna dan musu uzuri saboda irin haka. Kana fitowa zuwa za a kwamushe ka. Ita kuma gaskiya gaskiya ce, duk inda ta tafi wallahi sai ta dawo. Kuma wallahi gaskiya sai ta yi halinta, kuma ƙarya ba ta ɗaurewa, munafurci baya ɗaurewa. Duk yadda kuke gani kuna da mulki, kuke ganin kuna da tsaro, kuke ganin da ku ake yi, wallahi yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Mun ga Fir'auna ma, mun ga Fir'auna ma wallahi. To ba ku da bambanci da su wallahi. In dai zaka fito ka faɗa albarkacin bakinka, a zo dare a kama ka, a ji a rufe ka, a maka shirin da, a maka sharrin da ba ma a maka sharrin cewa za a kama ka kai wa gwamna rashin kunya ba, a maka sharrin ta'addanci ta ɗauro ma, a ɗaure maka hukunci, a maka hukuncin kisa. To kun tabbatar ku da ba ta da bambanci da gwamnatin Fir'auna, wallahi ba ta da bambanci. To ga Maidugurin nan dai, haka matasan suke fama, kuma kullun ci baya ake a Maiduguri, kullun ci baya ake yi, kullun ci baya ake. A sai dai a hasko gari a nuna duniya gari yayi kyau, amma talaka shi ya san abin da yake ji, shi ya san kuncin da yake ciki. Sai dai ka fice ka bar garin. Daidai da ku jira ne bidiyo na biyu.
Ni wallahi ban ga amfanin maula a gurin barawo ba, kuma ban ga amfanin maula a gurin dan maula ba. Jiran jira gwauro jiran jika, sai ya je ya maula to sannan ku bi shi ya baku. Wannan kaɗan na cikin halin talakawan Najeriya. An ji kunya wallahi, sannan an yi asara. Ko dan irin wannan halin ba laifi ba ne a ƙasar nan. Sun riga sun riƙe ta ƙasar, kowa na abinci yake neman al'umma. Tabbas Rarara ba ma ƙaunar ka, ba ma tare da kai, ba ma ƙaunar abin da kake, kuma ba ma son wanda kake yi wa wannan waƙar.
Dauda Kahutu Rarara da shi da Alhikima da matarsa Aisha Humaira, ina neman abin hawa dan Allah dan Annabi. Sannan a tura min wannan sako gurin a Nasiru Ja'oji. Takwarana ban da abin hawa a cikin garin jihar Kano a yau ɗin nan, wani mai lafiya ya mun gashin mutunci ya
Allah wadaran naka ya lalace. Allah ka raba mu da kwaɗayi da mutuwar zuciya da son kayan sata. Allah ka azurta mu da wadatar zuci. Allah ka azurta mu da halal namu. Allah ka raba mu da maula da bara. Wallahi CP, ka zubar da Girmanka, ka zubar da wata kimarka da duk wata daraja taka da mutane da yawa suke kallon ka da ita. Ka sani kana burge mutane ne ba dan komai ba, saboda gwagwarmaya da kake da kuma ka hau kai kake nuna cewa kai dan gwagwarmaya ne, kake saka rigar gwagwarmaya. Amma wallahi tallahi yanzu girman ka ya zube, kimar ka ta zube. Babu wani wanda zai sake ganin ka da kima, ba wani wanda zai sake ganin ka da daraja, sai dai ire-iren ka masu matacciyar zuciya. Gashi dai a wannan bidiyon ka warware kanka, ka yi magana kuma ka warware kanka. Yanzu dan Allah, me amfanin wannan makomar? A ce kana dan gwagwarmaya, ka dawo kana maula a wajen waɗanda kake zagi. Kana dan gwagwarmaya, kana fito da gaskiya, ka dawo kana nema, kana durƙuso, kana nema a maka abu lalatacce wanda bai fi ƙarfinka ba, CP. Kuma har wasu suna gaya maka gaskiya, ka zo kana gaya musu baƙaƙen magana a comment section. To gaskiya ka faɗo kuma ba nauyi. Wannan halinka kenan, ka zo ka bayyana shi a bainan nasi. Mun gode Allah da ya bayyana mana halinka da ɗabi'arka tun daga nan, tun tafiya ba ta yi nisa ba. Amma ka ji kunya, wallahi ka ji kunya, kuma ka yi asara ba ƴar ƙarama ba. Gwagwarmayar da kai a baya da wannan gwaggwabje kaɗin da aka yi duk ya tashi a banza, wallahi ya tashi a banza. Kuma gwagwarmaya, ka sani, ba wani kake yi wa ba, kanka kake yi wa. Bar tunanin cewa wai kana gwagwarmaya wai ba a neme ka an baka wani abu ba. Ita gwagwarmaya ana yi ne dan Allah da kuma al'umma, ka gane ko? So idan kai gwagwarmaya, ka yi ne dan kanka da ƴan uwanka da iyayenka da ƴaƴanka da zaka haifa nan gaba. Idan rayuwarsu ta gyaru, zaka ji daɗi. So don haka in ka yi gwagwarmaya dan kanka, wannan dan kanka. In ma baka yi gwagwarmaya dan kanka ba, wannan dan kanka. Yawwa, dan ka cire rigar gwagwarmaya ka daina gwagwarmaya, ba shi yake nuna cewa wasu za su daina ba ko wasu za su aje. Dan ka zama dan maula, ka zama shashasha su su su, yanzu ka sauka daga layin da ya dace, ka koma layin kwaɗayi da layin zilama. Su wannan kanka, wannan darajar ka ce da kimar ka za ta yi tasbewa. Kuma wallahi ka sani, kar ka ga ka koma kana roƙo kana maula, wallahi ɗaya rana muka ga kai abin da bai dace ba, za mu kafe ka ne mu ragargaje ka. Billahi lazi, za mu kafe ka ne mu sassoka ma maganganu kamar yadda kake wa mutane a baya.